Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 40, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta. Ai kuwa su Anty Mubina na waje suna neman shi, ganin mu tare fuskar ta ta ɗan yi frowning da ban san ko na menene ba. Na ɗaure duk da sanyin da gwiwata ta yi muka ƙarasa har gaban motarsu, wanda kafin mu je sun shige ciki. Abdullahi ya buɗe baya shiga, na leƙa ta jikin taga ina musu Allah ya kiyaye hanya. Anti Shakira da yaran suka amsa cikin fara'a, yayin da mai gayya Mubina ta ɗauke kai gefe. Ni dama na san za a rina, suka ja motar suka tafi. Na sauke ajiyar zuciya a hankali na juya zuwa cikin gidan. Lokacin an fara kiran sallar magariba. Bayan isha'i Abu ya zo ya ɗauke ni na wasu Anti Amina sallama. Na tafi suna ta min godiyar hidimata a gare su. Daga ta gangar jikina har ta jakata. Na buɗe motar gefen mai zaman banza na zauna, Abu ya kalle ni da murmushi a fuskar shi. Ya ne baby? Na ƙaƙalo murmushin yaƙe kawai. Ya yi zaton gajiya ne, don haka ya tashi motar muka tafi. Muna zuwa gidan na dafa mishi jollof ɗin taliya. Ban zauna ci ba don cikina a cike yake tuntuni. Ɗaki na shiga na watsa ruwa na ɗauro alwala na yi sallar isha'i tare da yin shafa'i da wuturi. ‘Yan shafe-shafe ne tare da zura kayan barci. Wando iya gwiwa da riga mai buɗaɗɗen wuya na ɗauka don har yau ban warke daga cutata ta jin wani iri ba idan na kwanta da riga. Sauƙin da na samu shine Abu baya bari na na kwana da riga. Idan ya tafi gidan Anty Mubina ne nake amfani da riguna. Waɗannan saboda na sakewa a cikinsu. Na yi sallama a natse na tura ƙofar ɗakin, yana kan sallaya yana nafilfilin shi wanda ya saba yi duk dare. Na wuce kan gado tare da kwanciya na juya baya. Daga inda yake sallar na kalli bango, zuciya na cike da sake-sake. Ina so in yi mishi maganar, ina kuma tsoron abin da zai auku ko ya je ya dawo. Amma a gani na yin maganar kamar ya zama dole ne. Ina jin lokacin da ya gama sallar ya wuce gaban diresa ya ‘yan shafe-shafensa ya dawo. Ya kashe wutar ɗakin, ya hau kan gadon ya kwanta a bayana tare da janyo ni jikin shi. "I love you," ya faɗa tare da kissing ɗin kaina. Ire-iren kalaman shi kenan a yawancin darare, ko in ce lokutan da muka kasance tare da shi. Duk yadda na so kar in ji daɗin kalmar hakan bai yiwu ba, na ji zaƙinta tamkar zuma, na ƙara shigewa cikin jikin shi tare da ɗora leɓɓana. Na sakanni da ba su fi 5 ba na ƙara mai da kaina na kwantar a ƙirjin shi. Wucewar mintuna masu dama mun yi shiru ne kawai, babu wanda ya magana. Wata masaniya ta taɓa wata zuciyar ta bani shawarar cewa lokuta irin waɗannan, wato lokutan bayan gama auratayya, lokuta ne da suke kawo fahimtar juna da ƙara sa shaƙuwa a tsakanin ma'aurata. Wani lokaci mukan tattauna game da rayuwarmu, idan ma da matsala sai mu tattauna a kanta, mu warware ta. Na jefa mishi tambayar me yasa kake so na, Abu? Maganar ta je mishi a bazata saboda shirin da ya na ɗan lokaci kafin ya ce ni ma ban sani ba. Amma kyawawan halayenki, kulawarki a gare ni da tausasawarki, ina ji su ne jigon abubuwan da suka ja ra'ayina game da ke. Na yi ɗan murmushi kawai. Ka yi haƙuri, amma idan za ka riƙe son da kake min a cikin zuciyarka, zan fi son hakan. Ya shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce saboda me kawai? Na ɗan yi murmushi. Ina so in samu farin ciki mai ɗorewa da kai, Abu. Ina son in rayu da iyalanka cikin aminci da lumana da yarda da juna. Idan kana faɗa kishiyata kana so na a gabanta, me kake tunanin hakan zai jawo min? Tashi zaune sosai ni ma na zauna tare da jan bargo na rufe jikina. Me kike nufi? Kun haɗu da Mubina a wajen suna ko? Me ta faɗa miki? Tana ƙoƙarin ta raba ni da wadda take so na ko? Shi ne kawai. Na saurin katse shi, ba ita ba ce, eh mun haɗu da ita.
Amma ko kalma ɗaya ba ta haɗa mu da ita ba. Ya kalle ni sosai ya ce, "Idan ba Mubina ba, a wajen wa kika ji maganar?" Na ce, "Ka yi haƙuri, amma ba zan iya faɗa maka ba." Ya kalle ni, "Ɗaya daga cikin yaran ne ko?" Shirin da na yi ne ya sa ya gaskata zargin shi. Hannu ya kai yana yamutsa sumar kanshi. Abin da nake jin tsoro kenan. Na ƙara matsawa kusa da shi, "Saboda haka ne nake so please ka daure. Kada ka yi sanadin da zai sa yaran su tsane mu daga ni har kai. Kaga hakan ba zai mana daɗi ba." Muryar shi cike da ɓacin rai ya ce, "Hakan ba zai yi ba. Ita ba ta so na sai kuma ta hana ni son wanda yake so na." Na ce, "Babu wanda ya hana ka son abin da kake so, Abu. Amma ka je kana ihun kana son kishiyarta a gabanta da 'ya'yanta, hakan babu kyau. Zai jawo abubuwa da dama wanda hakan ba zai mana daɗi ba." Ya ɗan girgiza kai gaba ɗaya ya ce, "Lokacin fushi nake." Na ce, "Shi yasa annabinmu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ya umarce mu da yin shiru idan muna cikin fushi. Ya kamata ka yi shiru ko ka bari inda take lokacin da ranka ya fara ɓaci. Ni dai don Allah kada ka sake yin hakan, ka ji abuna?" Na faɗa cikin sanyin murya mai ɗauke da roƙo. Ya gwara min ido cikin duhun ɗakin kafin ya saki ajiyar zuciya. Na ji, na fahimta. Hakan ba zai sake faruwa ba. Na gode, Allah ya miki albarka. Matsawa kusa da shi na yi, na ɗare kan cinyar shi, na kamo fuskar shi na riƙe cikin hannuna. Har kullum fahimtar ka a gare ni da sauƙin kanka su suke ƙara saka min natsuwa da jin daɗi, abuna. Allah ya bar mu tare ya ƙara mana son juna. Ya murmushi. Ya ce, "To in dai kina farin ciki sai ki tabbatar da haka." Ba ɓata lokaci na haɗe bakina da nashi kafin wani lokaci na tsinci kaina a ƙarƙashin shi. Washe gari ya koma gidan Anti Mubina, Zainab ta dawo, da yake idan ya tafi can take zuwa, ranar da zai dawo kuma sai ta koma gida. Na je gidan su Anty Amina na musu sallama har can babban gida. Sai da na je ranar da ya dawo gidana da dare, jirginmu ya ɗaga zuwa Las Vegas. Cikin tsakiyar dare muka isa Las Vegas. Dama tuntuni mota daga otal ɗin da Abbi ya kama mana tana jiran ma airport ɗin. Muka zuba abubuwan da muka taho da su a bayan motar. Muka shiga, direban ya ja muka tafi. Babban hotel ne da ke tashe a cikin birnin Las Vegas, musamman kasancewar shi a cikin tsakiyar manyan waje na shaƙatawa da wasanni. Garin ko'ina haske tal, kai ka ce ranar Allah ta'ala ce. Mutane suna ta shige da ficensu, suna gudanar da al'amuran rayuwarsu kamar ba tsakiyar dare ba ne. Muna zuwa babu ɓata lokaci receptionist ɗin wajen, wata farar yamutsatsiyar baturiya mai fara'a, ta ba mu keys da numbers ɗin ɗakinmu da ke can sama. Kayan mu tuni suka riga mu isa, don haka mu ma muka shiga elevator muka tafi har hawa na 12. Ɗakin babba ne, living room da bedroom duk a haɗe suke waje guda. Sai babban toilet da ke haɗe da ɗakin. Komi na cikin guda biyu ne, alamun gaba ɗaya na irin ma'aurata ne. Muka rage kayan jikinmu muka faɗa ban ɗakin muka yi wanka da ruwa mai ɗumi don warware gajiya. Muka yi alwala muka fito, Abba ya ja mu sallah, muka yi shafa'i da wuturi. Daga nan muka haye kan babban gadon ɗakin. Ko abinci ba mu nema ba don ma wai mun ci abinci a cikin jirgi. Ba ɓata lokaci kuwa barci ya ɗauke mu. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safiyar rana a can mun tashi mun yi wanka mun shirya. Muna zaune a kan ɗaya daga cikin sofa ɗin ɗakin. Ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ya kawo mana abinci da muka yi oda. Nan muka zauna muka karya. Muna gama karyawa Abu ya sauka ƙasa ya ce zai je ya dawo. Na leƙa ta babbar tagar ɗakin da gilashi wadda ta kusa cinye rabin bangon ɗakin. Curtains ne kuwa an yi gefe da su. Hakan ya bani damar hango titin ƙasar a cikin safiyar ranar. Mutane da suka koma min kamar ƙwari da ababen hawa.
Suna ta kai komansu, na sarƙafe hannuna a ƙirji. Ina kallon su ina sake-saken abubuwa a cikin raina har Abu ya dawo. Ya zauna a kan sofa tare da miƙa min hannun shi alamun in je, babu musu na tafi. Na zauna a kan cinyar shi. Ya ɗan yi kissing ɗin gashin kaina da goshina. Na yi murmushi kafin ya ciro SIM card wanda ake amfani da shi a ƙasar sabo ya bani. Dama nashi tun a washegarin ranar da safe ya saka nashi. A waya ya kira yara har muka gaisa da su. Tsallen murna ne a jikin shi, na rakunkume shi ina murna, dariya kawai ya dinga yi. Tashi ne na saka a wayata na kira su Momi da yake akwai credit a ciki. Na sanar da su mun sauka lafiya. Na kira su Ni'ima da Ramla muka shiga hira har sai da Abu ya zo ya ƙwace wayar sannan na kashe. Yinin ranar a ɗaki muka yi shi, Abu bai sake fita ba. Sai da yamma ya ce in shirya mu fita, na shirya cikin riga jallabiya ocean blue. Na ɗora gyalenta a kaina na yi rolling. Abu ya sa kaya na kesi da riga body hug. Muna jera muka fita bayan mun rufe ɗakin. Idan ka gan mu a lokacin kasancewa ka ga perfect match couple waɗanda suka dace da juna da kowane fanni. Hannuna yana sarƙe a na Abu muka fita wajen otel ɗin. A hankali muke tafiya ta gefen titi inda aka tanada saboda masu tafiya da masu tuƙa keke. Yanayin garin gaba ɗaya gwanin daɗi da burgewa. Iska mai sanyi yake kaɗawa yana wasa da tufarmu. Wani ɗan ƙaramin garden ne muka je wajen, yana da ƙamshin furanni da shuke-shuke iri-iri. Abin ba a cewa komai. Abin da na dinga maimaitawa kenan, masha Allah a baki na buɗe. Abu dariya ya dinga min da alamun ba sau ɗaya ya zo wajen ba. Ya ja hannuna muka shiga zagaye wajen. Waje ne na shaƙatawa sosai ga masu sayar da kayan maƙulashe iri-iri. Jefi-jefi za mu ci karo da gungun mutane a waje. Wasu suna kiɗe-kiɗe da raye-raye, wasu kuma suna kareti. Wasa da wuta da sauran abubuwa dai masu ƙayatarwa da burgewa. Mukan tsaya mu ɗan yi kallo ko mu sayi wani abin na motsa baki. Da lokacin magariba ya yi muka samu keɓantaccen waje, Abu ya tada sallah muka fara. Abin mamaki wasu suka yi joining ɗinmu. Bayan mun gama muka gaisa da su, nan muka tashi muka ci gaba da zagaye wajen da su. Matar Hanan shi kuma mijin sunan shi Amir, mutanen Siriya ne, su ma sun zo yawon buɗe idanu, ga su da fara'a da son mutane, nan da nan muka saba da su. A wani ƙaramin restaurant ne muka dakata a tsakiyar garden ɗin da ke ga haske, yanayin setting ɗin wajen kanshi abin kwantar da hankali ne. Babu wasu mutane masu yawa a wajen. Ga kiɗa a hankali da ke tashi daga background ɗin wajen. Abin sha'awa, abin burgewa. A tebul ɗaya muka zauna da sanan na ma'aikatan wajen suka zo, mazan suka yi placing order yayin da ni da Hanan muka yi ta kashe selfies abinmu. Muna hira a hankali da su har muka gama cinye cikin pepper soup ɗin da aka kawo mana. Bayan mun gama mun ɗauke kayan aka kawo mana chocolate cake guda biyu. Ya Allah, ban san lokacin da na fara tafi ba. Ina murna lokacin da na ga cake ɗinmu ɗauke da sunana ni da Abu. An sa "Happy one month of marriage" a jiki. Kafin in ce me, Amir ya tattaro mutanen wajen wai su zo su taya mu murna. Nan suka zagaye mu suna tafi da 'yar waƙarsu. Muka bushe light ɗin candles ɗin kafin muka yanka. Abu ya saka min a baki, ni ma na saka mashi, daga nan ya kama nuna muka fita filin wajen muka ɗan juya haka nan. Haka dai na bi bayan Abu, hannun shi da yake riƙe da ƙuguna, muna ɗan juyawa a wajen. Ya riƙe hannuna na dama, na riƙe nashi, yayin da nawa hannun na hagu yake kan kafaɗar shi. A hankali yake juya da mu yana bin tattausan kiɗan da ke tashi. Na yi farin ciki sosai, murmushi nake kamar wata sakarya. Farin cikin da nake ciki a lokacin ban taɓa tsintar kaina a makamancin shi ba.
Har ban so kiɗan ya ƙare ba Abu ya ja hannuna muka koma seat ɗinmu. Tafi da shewa da mutanen wajen ke yi ya ragu kafin su koma wajen zamansu. Nan muka ƙarasa cinye kek ɗin muka yi sallar isha'i kafin muka yi sallama da sanan bayan mun yi alkawari za mu haɗu da su washe gari. Na yi zaton ɗaki kawai za mu koma mu kwanta ga mamakina. Ko da muka shiga otal ɗin wani wajen muka nufa, mutane na tsaitsaye sun zagaye wani abu mai kama da round about. Wajen babu wadataccen haske sosai, amma hakan bai hana ka ganin mutanen da ke wajen ba. Abu ya janyo hannuna jikin shi sosai, bakin shi ya kai saitin kunne na ya raɗa min, "Kin shirya?" Na buɗe bakina a hankali na ce, "Na me?" Kafin ya bani amsa kawai na ga ruwa ya yi fitar burgu daga round about ɗin nan ya yi sama. Abin ba a cewa komai. Abin da ya fara faɗo min a rai kenan a matsayin status da ya dace a ce na yi a lokacin. Na rukunkume Abu cikin tsananin farin ciki har ma na rasa kalmar yi mishi magana. Kyawawan mintuna 6 ruwan nan na yin sama da ƙasa kamar wani web. Wasu na ta ɗaukar hotuna da videos, wasu mu kan muna tsaye muna ta kallo har show ɗin ya ƙare. Abu ya sake jana muka tafi sinima da ke nan cikin hotel ɗin. Muka sayi popcorn da soft drinks, muka sayi tikitin romance movie muka shiga. Sai ƙarfe 11 muka koma ɗakinmu. Kafin mu yi wanka, shafa'i da wuturi da sauran abubuwa na, 11:30 ta yi na kwantar da kaina a kan gado. Ina idanuna a lumshe ina tariyo abubuwan da suka faru ranar. Abu ya hayo gadon tare da janyo ni jikin shi. Kaina ya ɗora a kan ƙirjin shi yana shafa gashin kaina. A hankali na ƙara lafewa jikin shi ya ce, "To ya yau ɗin?" Na ji ya tambaye ni. "Gaskiya ba zan taɓa mantawa da kai ba, ka sa ni farin ciki, Abu." Ya ɗan yi murmushi, fuska ta ya ɗago daidai saitin fuskar shi. Ya ce, "Na ji daɗi da na ja ka daga gare ki," ya faɗa a hankali. Kwanan mu 5 a Las Vegas mun je wajaje masu dama na shaƙatawa da buɗe ido irin su Hoover Dam, Venetian, mun je Fremont Street. Mun kalli light show ɗinsu. Tafiyar mu dai kam ta yi yadda ya kamata. Mun huta sosai mun kuma darji soyayyar mu. A kwanan mu na shida muka wuce zuwa Paris. A can muka bar sa nan da tuni muka saba da su. Kaya da tsarabobin da muka saya kuwa Abu ya tura mana su zuwa Beijing, inda can ne ƙasa ta ƙarshe da za mu ziyarta. Muna kwance a ɗakin otel ɗin da muke tun da muka isa Paris. Yau kwanakinmu 2 kenan. Kaina yana kan cinyar Abu, shi kuma yana duba jarida. Na ɗago na kalle shi, "Wani Abu, ya zancen siyasar da ake cewa za ka fita? Na ji shiru har yanzu." Ya kalle ni ya ce, "Ai tuni na janye." Na gyara kwanciyata a jikin shi. "Me yasa, Abu?" Ya ce, "Kawai abin ne kawai na ji ya fita daga kaina. Dama kuma tun farko hajiyarmu ba ta yi na'am da abin ba. Ya ne?" Na yi saurin girgiza kaina na ce, "Babu komai, Abuna. Ka yi tunani mai kyau sosai da kai hakan." Ya kasa kasa da idanun shi yana kallo na cikin alamun tambaya. Murmushi na tare da shafo tattausan sajen fuskar shi. "Da gaske babu komai, Abu, ni ma ba na son siyasar nan fa." Ya yi murmushi ya ce, "Hakan ya yi kyau ai." Na ce, "Kuma ina za mu je?" Shiru ya kamar mai tunani. Can ya duko saitin kunne na kamar zai min raɗa. "Surprise," kawai baki na turo cikin shagwaɓa. Kai Abu ya dariya tare da mai da kan shi ga jaridar hannun shi. Ni kuma na lalubi wayata na kira Hafsi muna hira. Tana bani saƙon abubuwan da zan siyo mata. Ranar ba mu fita ba sai da yamma muka shirya muka fita ƙasan otal ɗin wanda ba shi da nisa da Eiffel Tower. Daga cikin ɗakuna ma kana hango tower ɗin kamar ka miƙa hannu ka taɓa. Tunda muka zo nake so mu je amma Abu yana cewa ba yanzu ba.
Mun dai yawace-yawace sosai, mun je manyan restaurant, wajajen shaƙatawa da na hutawa. Har wani Modern Museum of Art muka je, Center George. Muka kalli hotuna iri-iri, mun shiga wata ƙaramar art market inda masu zane suke baje basirarsu a wajen. Nan aka zana hotonmu ni da Abu, ko a haka muka tsaya abin ya yi daidai, ya mana kyau. Muna sauka ƙasa muka haɗu da Vincent wanda take guiding ɗinmu inda za mu fita. Mata ce mai fara'a da ban dariya wadda ta san kan aikinta sosai. Cikin harshen Turanci muka gaisa da ita yayin da suka juya yare ita da Abu zuwa French. Na turo baki na tsaya a gefen shi har suka gama maganganunsu kafin ya kamo hannuna yana ɗan murmushi. Na maida mishi martanin murmushin. Vincent na tafi muna binta a baya har gaban tower ɗin. Lokacin da na ganni a gabanta na kasa yarda da idona. Na kai hannuna ɗaya baki yayin da na kankame hannun Abu da ɗayan cikin tsananin farin ciki. Abu bai gajiya da bani mamaki da farin cikin da ke gigita ni tun da muka baro Najeriya. Sai da na ɗan samu ɗan nutsuwa Vincent na ta min dariya, sannan ta mana nuni da matakalar da ake hawa can sama ta ce mu je. Na zaro ido ina kallon ta tare da nuna mata elevator da mutane suka yi cunkoso a wajen. Na ce, "Ba dai step ɗin nan kike nufi za mu hau ba ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Dear, ki yarda da ni. Mutanen nan da kika gani ƙila sai mu je mu dawo ma ba su samu sun je ba. Kuma idan kika hau elevator ɗin nan babu abin da za ki gani ki ba da labari. Mu je." Na kalli Abu ya yi min murmushi, a hankali muka ɗaga ƙafa muka bi bayanta. Kafin mu ƙarasa sama na jigata ƙwarai da gaske, hawa step ɗin bene 704 ba abu ba ne mai sauƙi. Sai ‘yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a kodayaushe.